حلقة عمر الفاروق. كم عددكم؟ كم عدد الحلقة؟ Bismillah, an buɗe. A za musu kowa ya a za musu. To ina guzurin tafiya? Wasani. Bismillah, mu fara daga nan dama. An shi malam zagaya can. Ni ko bari in yi nan. Ngo. Bismillah. Ka kare. Mutum guda ne bai samu ba nan. Mutum guda. Da ƙur'ani ya bai samu ba. Ce da ya bai samu ba. Ce da wala. Ku ce Allah ya saka ma Jarma da alheri. To da ni kuma, da ni da ciro ba. Eh, rubuta adadin wannan halaka 21. Assalamu alaikum. Ayu halaqatin hadhihi? Halaqatu Abu Turab Ali ibn Abi Talib. Masha Allah. Yi can kai. Yi nan, ni bari in yi nan. Bari in fara daga nan. Amin, amin. Ban ji akwai wanda ba samu ba sha. Ai na aza da nan ka ɗauka. To riƙe haka. Dan nan za ka bi. Amin. Ayyu halaqatin hadhihi? Aina mallamukum? Aina al-mallam? Ma ra'aytu mallam. Hadha mallam. Wa ra'aytu mallam. Wa marartu bi mallam. Wa ashartu ila mallam. To mu daga dama muka fara. Bismillah. Masu ƙur'ani sun raba sun wuce ai. Ina nashi ƙur'ani? A kawo mai nashi ƙur'ani. Ka gama da nan? Da ina ne fara an baka? Ku riƙe su ga hannu ku ku. Yawwa, musa an baku. To, me kun ka ce? Kun ce ma da ma ya wuce. Sheikh. To, mi kun ka ce? Ban ji ku yi addu'a ba. Yawwa. Wannan halaka mi sunanta? Abdurrahman bin Auf. Wai jama'a, babu halakan Mansur wai? Kai. To Allah shi gyara. To ina ga tunda babu halakan Mansur. To wannan da ina ta faɗo? Ga wani nan wanda duk ya koyan lisa ya ga ba su kai cika ba 5,000, to ya yi magana sai a bashi. Akwai wadda guda ta faɗo, mu san wani na ba. Kowa ya lisawa.
Ga tana ko wanda tashi bata cika ba. Wanda bai ga 10, wanda ya ga tara guda tashi ta. Eh? Nawa ne? A to shi ke. Wanda bai cika ba ka ce. To mi kun ka ce? Ba ku yi addu'a ba. To madalla, madalla. Ya suna wannan halaka? To masha Allah. To ina mai kwalin alheri? Akwai wanda guda ta faɗi haka, duk kowa ya lisa, wanda ya ga tara ya yi magana a cika mai. Sheikh. Wuce, wuce. To mi kun ka ce? Amin, amin. Ah, wannan ba halaka ba ce. Wagga 'yan Sahih Buhari na. Sai dai 'yan Ciroma ya ce a ba 'yan Buhari, to sai a ba su. Eh. Ai mun ƙare kenan ko? Wannan halaka mun baku? Mun baku? To. To ina kwalin alheri? Wagga ƙwara guda ta hito. To Ciroma mun ƙare da waɗanga. Ubangiji Allah ya karɓa. Allah ya biya da aljanna. Sai a sa lokaci a je ga sauran a isuwa. A samu mutum guda ya yi godiya cikin mahalarta, ko cikin malamai, ko cikin samu wanda zai iya magana. Yawwa. A'a, duk wanda mun ka isko cikin halaka mun bashi. Tsaya, tsaya nan, tsaya. Tsaya nan. Su muke so su hito cikin, yawwa, halkokin ga guda uku duk su hito, yawwa. Ku yi zaman ku inda kuke.
Sheikh, alhamdulillah, an ce komai ya farko zai ƙarshe. Gashi alhamdulillah an fara wannan halwa lafiya, kuma yanzu ana ban kwana da ɗaliban da aka yi ma wannan training. Mun samu, ko in ce muna da labarin kyautatawa da ihsani da mai girma Jarma ya yi a wannan program na halwa na wannan shekara. Kuma gashi bayan an kammala ya zo ya ba da wannan tallafi na Ƙur'ani, abokin tafiya na karatu, da kuma wani abu da za a sa guzuri ga ɗalibai. Wani a madadin ɗalibai da jagororin wannan halwa, me za ka bayyana na godiya ga shi wani bawan Allah da ya yi wannan aiki da alkhairi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko dai, babu wasu kalmomi da za mu yi amfani da su mu gode ma wannan bawan Allah face mu taya shi da addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi akan ɗaukar ɗawainiyar mu da ya yi tun farkon da muka fara wannan halwa har zuwa rana wa ta yau, kama da abinci da duka abubuwan da suka kama na ɗawainiya, har zuwa ga shi yau ranar rufewa ya zo ya ba wa ɗalibai gudunmawa ta Alƙur'ani da kuma kuɗi na guzuri. So wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne ko ba ƙaramin abin godiya ba ne. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a madadina kuma da ɗalibai da kuma jagororin wannan halwa. Muna amfani da wannan dama domin mu gode ma wannan bawan Allah, kuma muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kare shi duk inda ya shiga, kuma Allah ya biya mishi buƙatocin shi na alkhairi, kuma ya Allah ka gafarta ma mafarin shi. Muna godiya baki ɗaya, ko muna godiya sosai ƙwarai da gaske a madadin kwamitin halwa da kuma ɗalibai gaba ɗaya. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi.
Alhamdulillah, akwai mutane da dama waɗanda suka ba da gudunmawa, kamar su malamai.
Na'am.
Su ma ya kamata a sa su cikin
Na'am, akwai da dama waɗanda sun ba da gudunmuwa a cikin wannan, kama zan iya cewa jagoranmu na tafiya, Kuma abin kwaikwayon mu shine Professor Muhammad Mansur Ibrahim. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma jagorori da kuma waɗanda suka kama ga wannan lamarin. Malamai su ma mune musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma akwai wasu daga cikin iyayen yara waɗanda sukan zo so da yawa su kawo mana tallafi na ruwa, na fiye wuta da sauransu. Muna godiya su kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sakan 5, wani kira za ka yi ga su ɗalibai da kuma iyayensu na ɗorewa da wannan training da aka yi musu?
Na'am.
Domin su ci gaba da.
Kiran da zan yi shine ɗalibai su zage damtse, wata shekara in an sake shirya wannan program su yi ƙoƙari su halarta, kuma iyaye duk inda suke kuma su ma su zo domin a gabatar da wannan program da su na alkhairi. Wannan shine.
Uban tahiya.
Jagoran wannan tafiya, wannan dandali na mahaddata Alƙur'ani, Alhafiz Ibrahim Muhammad Shabu, wanda muna so mu ji ta bakin shi jawabin godiya da kuma wasu bayanai idan
Assalamu alaikum. To, da farko dai wanda baya godewa mutane akan alkhairi baya godewa Allah. Muna godiya sosai, muna godiya, mun ji daɗi akan wannan aiki da mai girma Jarmaye na girmamawa da kimantawa darajar ta alƙur'ani mai girma. Muna fatan sai ya sa masa wannan a cikin mizanin ayyukansa alkhairi. Allah da mu da shi duka ya sa mu tarayya a cikin ladar wannan aiki baki ɗaya. Mai girma Jarma ya ɗauki ɗawainiyar ba da abinci ga ɗaliban tun daga farko zuwa ƙarshe, abincin safe, rana, dare, kuma da ƙarshe yanzu ya haɗa musu da kyauta ta ƙur'anai da kuma ɗan kuɗin riƙawa a hannu domin tsaraba. Mun gode ƙwarai, Allah saka alkhairi, Allah ya fi mu yabawa. Na'am.
Masha Allah.